Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Fatima, yau ke ce a gidan na?
Mm, Wallahi.
Ga wuri nan ki zauna.
Oy Allah. Ƙawata, ya kike?
Lafiya lau wallahi.
Kwana biyu, komai da komai.
Wallahi alhamdulillah.
Kin san me ya kawo ni?
Ina jin ki, sai kin faɗa.
Ina Asma'u Ali, wacce muka yi makaranta tare da ita?
Ok, na gane ta.
Wallahi to za ta yi aure, shine ta tura min da ankonta. To tun ranar ma na so in miki forward a WhatsApp, to kuma sai na zo na manta kawai, shi yasa na ce bari na zo na nuna miki.
Wannan ƴan rainawa ne zan mata anko? Allah ya kiyaye.
Ke fa matsalar ki kenan ƙawata, matsala ta da ke kenan fushi fushi.
Ba haka bane.
Yanzu dai kawai magana ta, abin da ya faru ya riga da ya faru, ya wuce. Come on.
Ni ba haka bane ko. Kin san menene matsalar? Ranan fa na ganta a hanya. Ta nuna kaman bata san ni ba. Ni in mata anko?
Dan Allah to yanzu ki haƙuri, wani ya riga da ya wuce. Ki je.
To, zan dai iya zuwa bikin amma ba zan yi anko ba, kayan da nake da shi sun ishe ni.
To shikenan, na ji. Kin ma san me ya kawo ni ko yanzu?
Ina jin sai kin faɗa.
Very important. Akan magana yankin ƙawata. Kin san ina son shi sosai. Kuma har yanzu ya ƙi bani attention ɗinsa akan maganar soyayya ta da shi. Don Allah ina so ki shawo min kansa.
To, kin san matsalan ba daga wurin yana bane. Matsalan da wurin yayanki ne. Har in dai za ki iya sa yayanki ya zama mutumin kirki, to na san tabbas yana zai kula ki.
Ba damuwa, yadda kika ce haka za a yi. Kar ki damu. Yayana yana sona sosai, kuma insha Allahu zan masa magana. Kuma da yardar Allah zai ji magana ta kuma zai yi amfani da shi.
To shikenan, ba damuwa, ni shawarar da zan iya baki nan dama.
To shikenan, yadda kika ce haka za a yi.
Ba matsala.
Na gode sosai. To shikenan ƙawata, yanzu dai bari in zo in wuce.
Har za ki tafi?
Wallahi.
Me kun ki tsaya? Ina ma girki ne sai ki ɗan ci.
Wani girki sai ka ce ta iya.
Ah!
Ah, Ahmed, me ya kawo ka nan gurin kuma yanzu? Ba na ce ka daina zuwa ƙofar gidanmu tare da waɗannan mutanen ba?
Wai za ka ce in daina zuwa ƙofar gidanmu?
Tsaya, dan Allah ka tsaya ka saurara. Na gaya ma in dai har ba za ka iya canza halayenka ba, ba za ka daina yawo da irin wa'annan mutanen ba. Kawai ka yi haƙuri, tare nan da muke da kai ba dole ba ne, sai mu haƙura.
Allah ka manta da Allah, wayannan ba wani abu ba ne. Yau kawai muna tare da su. Yanzu dai ba wannan ya kawo ni ba, ya maganar mu?
Ahmed, magana ta da kai, gaskiya sai ka canza halayenka, in dai har ba za ka iya canza halayenka ba. Ni ka goge ni ma a babu rayuwa, ka nuna kawai baka san ba. Ka ji na gaya ma.
Haba abokina, ba za a yi haka ba.
Yawa kin dawo? Ok, yayi. Ah, Ahmed. Ahmed. Ahmed.
Ah,
Me ne kana kallon ta?
Abokina, waccan wace ce?
Wacce? Ƙanwata ce mana.
Ƙanwarka ce?
Ƙanwata ce.
To ya kai ba san ta ba?
Akan me zan bari ka san family na? Ya za in bari ka san ahalina? Ka bari idan ka canza halayenka, daga baya sai ka iya sanin waye ni ko ka san ahalina. A'a, ni din ma da ka san na tsotsayi ne.
Wow. Ka san menene?
Menene?
Gaskiya ta yi min, ina son ta.
Ƙanwatawa?
Ƙanwarka, za ka aure ta ne?
Dan ba zan aure ta ba, amma yana da kyau in tsaya in duba in san da wa zan haɗa ƙanwata ta aure.
Idan na dakata, to ina so ka sani. Ko dai ka bari in so ta na aure ƙanwar taka, ko kuma wallahi, tallahi, na rantse ga Allah, na rantse da nonon uwata da na sha, kaka ga ina ƙasa ƙasa da muryata, ina fatan ka gane. Ko kana so ko baka so ina son ta. In kuma har ka ƙi yadda akan cewa ina son ta, sai na mata fyaɗe.
Ƙanwata!
A garin nan zan aikata abin da ban taɓa aikatawa ba. Abokina, me ke faruwa ne haka? Idan lokaci ya yi za ka sani. Allah ya ba da sa'a, dai ba a hankali.
Na yi.
Lafiya ƙalau. Eh, an dakata. Kin san mun samu matsala da yayanki? To ki je ki gaya ma yayanki in dai wani abu ya faru da ƙanwata, to wallahi sai na kashe shi. Abokina kisa, abokina ka zama haka ba sani ba. Ba za ka gane ba ne. Yayanta ne ke yunƙurin ma ƙanwata fyaɗe. Ku ce ki ba mutane guri.
Yaya?
Eh, daga ina kike?
Na je gidan su Maryam ne.
Me ya kai ki gidan?
Na je karɓan abu ne. Yauwa, yaya, tun jiya nake neman ka, ina ka shiga ne?
Wallahi na je wani aiki ne.
Jiya na haɗu da yayan su Maryam. Ya ce min ka ce za ka wa ƙanwarsa fyaɗe. Kuma ya ce mun wai sai ya kashe.
To tsaya ki ji in gaya miki. Ba a haifa namijin da har zai turo ƙanwata akan ta zo ta mun wuni ba. Ina fatan kin gane. Haka ya gaya miki ko?
Eh.
To tsaya ki ji in gaya miki. Ba za in je na aikata abin da yake tunanin zan aikata a kanta. Ina fatan kin gane.
Yaya! Yaya!
Kai ya lokali zuwa. Kai ina ka ajiye waya sai kiranka nake ba ka ɗaga ba. Kana ina nace? Zo yanzu yanzu nan, zo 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 zo. Zo ma a ɗakin din bishiya yanzu yanzu nan. Minti 3 kawai na baka, kana wuce minti 3 ka san waye ni. Okay. Hello Gwanja. Ina so ka je ka samu Faisal yanzu yanzu nan. Eh. Ka tsaya ka ji me bai nake faɗa ma, ka tsaya ka ji Allah malam. Ka je ka samu Faisal yanzu nan da sauran mutanen mu yanzu yanzu nan. Minti 3 na baku. Zo gindin bishiya. Eh. Za mu je mu yi abin da ba mu taɓa aikatawa ba. Ina fatan kun gane. Okay.
Kuma duma dusa ai ma mai gida. Ka kira ni na amsa, na ƙara jin kira na amsa. Sai ka sha mai gida ɗan bura uba, ni ka dison na Ahmad Kura ɗan cin durin uwar can. Wa ya taɓa mun kai ne mai gida na? Duk inda ka ja ni za mu je, in ba haka ba Allah ya tsine mun albarka.
Gwanja. Tun ɗazu na kuka tsaya. Amma minti nawa na baku?
Ai haƙuri mai gida. Ka ji kira mun ansa mai gida.
Allah ya taya ma.
Kai ɗan ma zo.
Eh, sai mai gida.
Na kuka tsaya?
Wallahi ka san mun je can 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 layin ne ɗaukan fansa. Saboda mun je wannan layin na yafaye.
Ya yi sallah. Kai lamba har da kai tun ɗazu na kira ku a waya amma kuka ƙi zuwa sai yanzu. Kun san me nake so in gaya muku?
Sai ka faɗa mai gida.
Yau za mu je ma'aikata abin da muka daɗe mu ma'aikata ba. Ina fatan kun gane.
Ai wa billahi allazi ko me kaka samu wallahi. Wallahi Allah bai wallahi mun aika. Allah wallahi.
Na gode ɗan magana. Yanzu ba wannan ba. An taɓo ni. Na ce an taɓo ni.
Ai wallahi
ba kai kaɗai ba har mu an taɓa.
Kun san menene? Akwai abin da zan ɗauka a gida.
An gama. Wallahi ko me shi wallahi.
Ah, Amira?
Na'am.
Lafiya? Ya za ki fito daga cikin gida da sauri haka?
Wallahi wasu ne suka zo suka ɗauke Maryam.
Maryam? Suwaye? Ba dai Ahmed ba.
Eh.
Ne.
Lalle Ahmed ka kira ruwa.
Maryam! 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 Ahmad! Ahmad!
Ya abokina ake ciki ne? Ina abar?
Ya wasan za ta kaya ni?
Sai da kace ayi haka da ai.
To, ni dai wannan wasan ne 5,000 5,000 za mu sa, kuma in na cika sai ka bani kaya.
In ma ɗari ɗari ne mu zuba akwai ta.
Wacce shekaran jiya haka mun wannan rainin wa, billahi lazi in baka bani kuɗi na ba sai na sassara ka.
Tare mu sare juna.
Na fi ka iya jahilci da kake gani na nan.
Ta ma dabba da yake ji da gani samun. Lale lale lale, ana can ana jira na.
Kai Gwanja.
Sai mai gida.
Bulegon nan gaba ɗaya ya ƙare, a je a kawo min kaya.
An gama, mai gida.
Da ɗan majazo.
Sai da kai, mai gida. Ai jira nake ai kai magana, wallahi tallahi in ansa.
Ka iya cin daɗi?
Ni ko na iya cin daɗi wallahi tallahi.
Za ka ci daɗi?
Sosai. Wallahi.
Wayawa wayawa, je ka zo na, je ka zo na.
Allah ya taya ma, mai gida. Shi yasa nake bala'in son ka wallahi, mai gida.
Eh, ka ce mene?
Shi yasa nake son ka, mai gida.
Dan uwarka ni mace ne za ka so ni?
A yi haƙuri, kuɓutan baki ne.
Wa'inda nake da su, su suka ci abu.
Hai. Kana ji ba? Amerika. Na samu wannan motan kai. Da garin na ai sai kowa ya san da ni.
Akwai kayan alatu.
To ya za a yi?
Na samo yadda za mu yi da Ammar.
Salwantar da shi za a yi?
Kashe shi za a yi?
Kashe shi zan yi.
Kisa.
Ƙwarai da gaske.
Correct.
Yanzu na san shawaran da muke baka yayi amfani.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne abu.
Abin da zai faru kenan.
Gaskiya kai dan hannu ne.
Dole haka za a yi.
Wannan gayan fa. Maganar yaron nan.
Eh.
Ka kira shi kuwa?
Wallahi ban kira shi ba.
To kira shi mu je da za a yi mana. Kira shi.
Okay.
Kira shi.
Hello? Wai kana ta ina ne? Tun ɗazun ya kamata a ce ka zo gurin da mu hanzarta mu je mu gama wannan abu, amma kuma har yanzu na ji ka shiru. Haba da Allah. What?
Ya faru.
Ok, kana gidan motan? Bara mu ƙaraso.
Ya ce na gidan motar ne?
Ya, amma mu je dai.
Ba da. Kai. Ai yana cikin mota fa.
Eh, da ganin alama.
Wallahi yana cikin mota.
Haba, ku da kuka ce mun kuna nan kusa tun ɗazu ina ta zaman jiran ku ba ku zo ba.
Ranka ya daɗe.
Ai ranka ya daɗe. Na ma fito daga gida in gaya maka ranka ya daɗe, wallahi to cikina ne ya ɗan murɗa. Sai na koma gida na ce jira ni. To shi yasa ga mun muka ɗan yi delay ba mu.
So yanzu ina kan lokaci za mu je mu gani.
Eh, dama mun zo mu same ka ne sai mu tafi da gaba ɗaya.
Ok, za mu je mu gani tare?
Eh.
Da na so mu fita da wannan motar amma an bari a wanke ta. Mu je daga nan gaba akwai wata mota da za mu iya fita da ita.
Okay.
Yawwa, kuma maganar motocin da muka yi da ku in muka dawo zai mu hajjiya magana sai a nemi motoci a ba. Muna manyan yara bai kamata kuma.
Godiya muke, godiya muke.
Mu duba ta can.
Alhamdulillah. Mun gode.
Mu duba ta can gurin haka. Amma ta can gurin ne ko ya mu bi ta nan. Minista, wai nan ina ne kuka jawo ni? Kun sa mun baro mota tun a can bakin hanya sai shigowa daji muke.
Ai ranka ya daɗe, kar ka damu. Ai mun kusan ƙarasa inda za mu tsaya. Ai yana gurin ma. Da mun je za ka Kar ka damu, kwantar da hankalinka ranka ya daɗe.
A cikin dajin nan za a ga.
Ai mun kusa ga gurin can.
Duk guraren da suke cikin gari ba wani guri sai mun zo nan. Minista, ni fa gaskiya na gaji da tafiya.
Ka yi Ai ranka ya daɗe, ka yi haƙuri.
Tafiyan nan ta yi nisa da yawa.
Ai an riga ma da an zo ina tsammani matsayar.
Ni fa daga nan fa ba zan ƙara matsawa ko ina fa. Ha ba kallon dajin da kuka shigo da mu, gaba ba gida baya ba gida. Kwano na dajin kuca na za a kafa ka.
Ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri. Ai mun riga mun zo madakata.
Da dai yafi.
Ka ga wancan mai jan rigan?
Wancan da nake gani?
To shine zai baka kayan.
DJ. Ba shi kayan nan.
To dalilin da yasa ko ka same ni a cikin wannan halin ke. Yana mun zafi.
Sannu.
Sannu. Za mu iya ƙoƙarin akan ka samu lafiya. Duk da ni ma ina cikin rauni.
Insha Allah.
Amma na kamar sun soke.